Yau abin da za mu yi magana a kai shine yanda za a saka farashin kaya, yanda ake saka farashin kaya, don saboda na kula cewa wato muna samun matsala a wannan area saboda ba mu taɓa tsayawa ba mun yi magana a kai. So shi farashin kaya yanda ake sa shi ne abin da ake cewa the profit margin. Profit margin wannan shine ake kira da farashin kaya ko kuma yanda za ka samu riba a kayan da ka siya. Misali yanzu, mafi yawanci kayayyaki da wanda muke saidawa, profit margin nasu mafi yawanci 10% ne. 10%. Me ake nufi da 10% profit margin? Shine misali a ce yanzu duk abin da ka siye shi ₦100, to za ka ci ₦10 a kansa. An fahimta? Idan ka sai abu ₦200, za ka ci nawa? ₦20. Wannan shine mai 10% profit margin. So misali yanzu ya kamata a ce duk wani kaya wanda muka siya, aƙalla a ce muna samun profit margin na 10%, riba na kaso 10 a cikin 100. So idan aka samu ciniki na 100,000, to ribar da za a samu a kaya ya kamata a ce ta kai 10,000. So yanzu ya za a yi mai achieving wannan? To wace hanya za mu bi ta cewa duk wani kaya wanda muka siya a ce muna samun profit margin na kaso 10 a cikin 100? Shine abin da za mu magana a kai. So abu ne mai sauƙi. Zai zama cewa saboda yanzu maybe in na tambaye ku ma wata hanya ake bi a saka farashin kaya, ba wanda zai iya ce min ga hanyar, kawai sai dai wani lokaci kawai a kintata a saka kawai. Ko akwai wata hanya da ake bi? Eh mana, akwai wata hanya da ake bi a saka farashin kaya. Wace hanya ce kai kake bi ka saka farashin kaya?
Kawai in na siya wani lissafa na kan kaza ya kama, sai in ɗora masa riba. Amma dai na san cewa abin da nake ɗora masa riba ƙasa da ₦20 ko 10 da na faɗa, ƙasa da ₦20 ma in dai ba biskit ba, babu.
A'a, akwai bambanci. Abin da nake nufi shine ba wai ina nufin ribar ₦10 ba, a'a, percent profit margin shine percent ɗin da misali, ai na muku misali yanzu cewa idan ka sai abu ₦100, to aƙalla ka ci ribar ₦10. Idan ka siye shi kuma 200, aƙalla ka ci ribar ₦20. In ka siye shi 300, aƙalla ka ci ribar nawa? 30. So ba wai yawa, ba wai na nufin wai kawai wai a saka riba ko ₦10 ba, a'a, ya danganta ga farashin da aka sai abin. An fahimta? Ya danganta ga farashin da ka sai abin. Ba ni za a ce ka sai abu ₦1,000 ka ce wai ribar ₦10 wai za ka ci. Ai bai daidai ba. A ce ka sai abu ₦1,000 kuma ka sai abu ₦100, a ce duka ribar su ɗaya. So ba haka nake nufi ba. Dole ya zama cewa akwai bambanci da abin da ka siya ₦100 da kuma abin da ka siya ₦1,000. Dole akwai bambanci. So shine yanzu abin da za mu yi shine zan koya muku ne yanda za a lissafa profit margin ɗin da za a rinƙa sakawa a kowane kaya. Misali yanzu idan